أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewa da kaddarawa yake ya kaddara yau ne ya kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asuba cikin jama'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabata, ya sanya mana shi cikin mizani da yake auna bayan shi aiki ranar alƙiyama. Kamar yadda muka haɗu a nan, fatan mu da addu'ar mu, Ubangiji ta Allah ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suke sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Maluma da suka karantar da mu suka koma gare ku, muna roƙa musu Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahma. Ya'ya da Allah ya ba mu, muna roƙon Allah ya wa rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan abin da yake daidai, wanda yake so kuma ya dare shi. Wannan wata na Ramadana da muke ciki har yanzu ba mu gushe ba muna addu'a, Ubangiji ta Allah muke roƙo da ya sa muna daga cikin bayin da za a gafartawa, a musu rahma, in tasu daga wata zuwa aljanna. Dukkan alkhairai da Ramadana yake zuwa da shi, muna roƙon Allah ya sa mu dace da wannan alkhairai din. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin wanda za a musu rahma cikin wannan wata, kuma ya maimaita mana Ramadana ayyaman adida. To kamar yadda muka sani, ba mu gushe ba muna ci gaba da karatu cikin littafin Allah mai girma, wanda har yanzu muna nan cikin sura ta 23 daga cikin surori na Alƙur'ani masu girma. Mun karanta ayoyin da suka samu a baya, yau bisa kaddarawan Allah za mu tashi kan wannan aya da malam ya karanta. Ubangiji ta'ala bayan ya gama mana bayani akan abin da ya shafi waɗanda suka yi imani, waɗanda suka samu babban rabo, har zuwa kuma yadda aka halitta ɗan adam ya zo duniya yake yawo, har zuwa kuma bayan halittar ɗan adam ɗin wata rana zai zama labari, shine zai koma zuwa ga Allah. Allah ya ce summa innakum ba'da zalika lamayyitun. Sa'annan ku bayan haka ku masu mutuwa ne. Bayan mutuwan kuma abin da zai faru bayan mutuwan sai da Ubangiji ta'ala ya ba mu labari. Yace summa innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sa'annan kuma ranar alkiyama ku wanda za a tayar da ku ne domin a muku sakamako akan abin da kuka aikata a wannan rayuwa ta duniya. To sai Allah madaukakin sarki ya wajjahar da magana, ya juyo da magana zuwa ga wasu makhluqat, wasu halittu na Allah wanda suke nuni cewa shi makaɗaici ne. Domin al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i yana cewa fi kulli shay'in lahu ayatan tadullu ala annahu wahid. Yace a bisa dukkan komai akwai aya da ke nuna cewa Allah madaukakin sarki makaɗaici ne. To Ubangiji ta'ala sai ya fara mana bayani akan halittocin shi wanda su ne ake kira tauhidin rububiyya, ayyuka na Allah da shi kaɗai yake yin su. Sai Allah ya ce wala qad khalaqna fawqakum, haƙiƙa mun halitta a sama da ku sab'a tara'iq, hanyoyi guda bakwai. Malam a nan tafsirin shi Allah ya masa rahma, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah ya masa rahma, ya kawo abin da ya saba wa wasu daga cikin malaman tafsiri na farko. Sai yake cewa da aka ce sab'a tara'iq, hanyoyi guda bakwai, sai malam ya ce jami'u tariqa shine jam'i na ɗariƙa, plural na ɗariƙa. Wa hiya tariqatu dakhilatu fil jismi, shine hanyar da ya shiga cikin jikin mutum a tafsirin malam. Mun gane, wa hiya al-fami shine baki, wal anfi da hanci, wal udhun da kunne, wal ayn da ido, wal sadi da nonuwa, wal farji da gaba, wal dubur da kuma baya, dubura da baya. Waɗannan su ne hanyoyin da malam ya kawo. Amma ala ayi hali mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan wannan aya, abin da Ubangiji ta'ala yake nufi da sab'a taraqi shine hanyoyi guda bakwai, ma'ana shine sama. Ubangiji ta'ala ya halicce sammai guda bakwai, kuma hanyoyin nan su ne hanyoyin da mala'iku suke hawa suke sauka domin duba ayyukan mutane da kuma lura da mutane da suke ayyuka din. Domin kowane lokaci, kowane rana mala'iku suna saukowa sau biyu, wasu za su sauko da yamma, wasu kuma za su sauko da safe. Musamman bayan sallar asubahin nan wasu za su tafi Su kai report cewa gashi wane da wane sun zo sallar asubahi. Shi yasa ake kiran, shi yasa asubahi sallah ne wanda yake mai daraja, mai falala na musamman. Sa'annan kuma da yamma wasu za su zo su canza su karɓi aiki. To Allah maɗaukin sarki ya ce bayan ya halicci sammai guda bakwai ɗin, sai Allah ya ce wa ma kunna, mu kuma mun kasance, in ji Allah maɗaukin sarki, wa ma kunna anil khalqi ghafilin, ba mu kasance masu rafkana ne akan halitta da muka yi na sama ba. Domin Ubangiji ta'ala ya halitti saman nan sai ya riƙe su. A cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir na Ibn al-Jawzi ya kawo maganganu guda uku ƙarƙashin wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Magana na farko shine wa ma kunna anil khalqi ghafilin, shine na farko ma ghafalna anhum, mu ba mu rafkana ba daga saman har ya kai ga saman mun sa mata rana da wata da taurari wanda suke haskata, tare da cewa rana yana daga cikin abin da ya fi duniyan nan girma. Malamai suka ce tsakaninmu da rana tafiyan mil miliyan 93 ne, amma kuma rana ya ninninka duniyan nan. Ɗaya ne daga cikin abin da za a iya jefa duniya ba a san cewa wani abu ya shigo cikin shi ba, amma sai Allah ya sanya shi a sama yana yawo da taurari da wata. Duka waɗannan wasu halittu ne na Allah maɗaukin sarki, kuma kowanne yana da hanyar shi da yake bi. Wannan yake nuna maka cewa sama abu ne wanda yake mai girma. Abu na biyu, malamai suka ce ma kunna tarikan lahum bi ghairi rizqin, ba mu bar saman ba ba tare da arziki yana saukowa mutane daga sama ba. Ubangiji ta'ala yana saukar da arziki daga sama kamar yadda ya faɗa, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, daga sama ne arzikin ku yake da kuma abin da aka muku alkawari akai. Wannan yake nuna mana shi ruwan sama yana sauko, ai fa anzala al-matar, shine Allah ya saukar da ruwan sama. Ruwan sama kuma a ciki ake samun dukkan wani abu yake rayuwa. In ka koma cikin sura ta 21, suratul anbiya, Allah yake waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya daga ruwa ne kowane abu yake rayuwa. Ruwa ne kadai idan aka ɗauke shi a duniyan nan ba abun da zai rayu. Ka tuna dabbobi me za su sha, kai me za ka sha, me za a dafa abinci da shi, ya za a yi wanki, ya za a yi wanka. Duk in aka ɗauke ruwa to rayuwa ya tsaya kenan. Abu na uku shine ai lan nafsil an hifzihima, mu ba mu gafala ba, ba'ana ba mu rafkana da mu kiyaye saman ya zama saman ya tsaya ba tare da ginshiƙi ba, ba tare da fila da ya riƙe saman ba kuma bai faɗo ba. Waɗannan su ne maganganun da malamai suka yi guda uku akan ƙarƙashin wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba mu kasance masu rafkana ba ne dangane da halittar sama. Da wannan ne in muka duba cewa saman nan wata rana ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira, ya ce affa fi sama, ya ce sama ta yi nishi, kuma ya cancanci saman ta yi nishi, domin babu inda za ka ajiye yatsotsi guda huɗu face ka taɓa mala'ika. Ba inda yatsan ka guda huɗu zai tsaya a sama face akwai mala'ikan da ya occupying wannan wurin ka taɓa shi. Mala'ikan kuma ba su da aiki daga ibada, tasbihi, sallah, sai dai bautata wa Allah ba tare da ci ko sha ba. Wannan yake nuna mana cewa akwai halittu da yawa a sama na mala'iku, wanda malamai suna cewa iya halittun da suke sama na mala'iku sun fi mutane da aljani da kuma dabbobi in za a haɗa su jumla guda, a haɗa su wuri guda, a tara lissafinsu da yawan mutane tun daga na farko har na ƙarshe, da aljanin farko da na ƙarshe, da dabba na farko da na ƙarshe, a sa shi a wuri guda a irga, to mala'ikun da suke sama ta ɗaya kaɗai sun fi su yawa. Wannan ya nuna mana cewa Ubangiji ta'ala yana da halittu masu yawa. Kada ka ɗauka kullum ana ce maka sama da ƙasa, ka ɗauka iya halittun Allah kenan. Ana gaya maka wannan ne don shi kake gani. Mun gane ko? Yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan rundunan Ubangijinka, ma'ana yawan tarin mala'iku sai da shi. Kuma mala'ikun nan suna da girma wajen halitta. Akwai mala'ikan da daga daidai kunnen shi zuwa daga kunne zuwa kafaɗa kamar tsakanin sama ɗaya ta ɗaya ne zuwa ƙasa ta ɗaya. Ma'ana sai ka yi tafiyar shekara 500 saboda girman halittansu. Akwai mala'ikan da duniyan gaba ɗaya yana ganin ta kamar ƙwarya ne a gaban shi zai iya jefarwa. Wannan duk da girman su da halittansu, amma kuma suka zauna a saman, kuma saman ya zama ba tare da fila ba. Wannan ya nuna mana cewa Ubangiji ta'ala mai iko ne, idan yana so abu ya kasance sai ya kasance. To a nan akwai aya da yake nuna mana idan ka kalli sama, ka san saman nan kawai ba a yi shi haka kawai ba.
Akwai dalilin da yasa aka yi shi, shine ubangijin da ya yi wannan saman yana so ka ji tsoron shi ka bautata masa. Yasa ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba mu kasance masu rafkana ne dangane da halittar sama ba, har mu bar wani yanki na saman ya faɗo, ko kuma a'a mu gagara kiyaye saman har ya zama wani abu ya faru da shi. Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Ubangiji ta sai ci gaba da bayani daga cikin ni'imomi da kuma aikin da shi kaɗai yake yi. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a, sai muka saukar daga saman nan kuma wani ruwa. Wannan ruwan sai aka kawo shi alal nikra, ma'ana irin ruwa mai yawa wanda Allah kaɗai san yawan ruwan da ya sauka. Domin babu wanda ya san tun da aka fara ruwan sama har zuwa yanzu adadin yawan ruwan da ya sauka sai dai Allah maɗaukakin sarki shi ya sani. Yasa aka kawo shi akan nikra ba ce alma ba, aka ce ma'an. Allah ya ce bi kadari gwargwado, ai bi kadari kifayatihim, gwargwadon bukatan mutane. Domin da za a saukar da ruwan saman ya zama fiye da bukatan mutane da mutane za su cutu. Sai Allah ya ce wa inna ay fa askanahu fil ard, sai muka zaunar da ruwan a cikin ƙasa. Yana daga cikin ni'ima na Allah madaukin sarki, idan ruwa ya sauka sai Allah ya riƙe ruwan. Domin da Allah ya so idan ruwan ya sauka kuma sai ya wuce cikin ƙasa, ya je ƙasa ta bakwai ko ya je ƙasa ta ɗaya, ba za ka iya samun ruwan ba. Amma sai Allah maɗaukin sarki sai ya riƙe mana ruwan a ƙarƙashin ƙasa, wanda idan ka ɗan tona ka ɗan kawai sai ka gaishe sai ka yi buƙata. Idan an bar maka shi a saman ka ba za ka iya rayuwa da ruwan ba, saboda babu inda za ka yi tafiya, gida ba zai zauna ba, moto ba zai tafiya ba. Amma sai Allah ya bar ruwan a cikin ƙasa ba tare da ya yi nisa ba, sai Ubangiji ta'ala ya riƙe shi don mutane su tona su amfana da wannan ruwa ɗin. Shine Allah ya ce fa askanahu fil ard, sai muka zaunar da ruwan a cikin ƙasa. Wannan yana daga cikin ayyuka da Allah shi kaɗai yake yi. Amma sai Ubangiji ta ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, lallai mu tafiyar da ruwan a lokacin da tafiyar ruwan ya zo, to mu masu iko ne mu tafiyar da shi. Akwai lokacin da za a zo a tona rami ɗin kuma ba za a samu ruwa ba, Ubangiji ta ya tafiyar da ruwan shi. Malamai suka ce daga cikin koguna da Allah ya saukar daga sama daga aljanna akwai wasu rafi guda biyar, shine Saihan da Jaihan da Furat da Nil da kuma Dajla. Waɗannan rafuna guda biyar ɗin daga aljanna aka saukar da su, wanda duk ruwan da yake saukowa daga sama to waɗannan rafukan su suke iya riƙe wannan ruwa ɗin har ka tona ta ga rijiya ko ka tona ta ga bohol ko kuma a samu rafi. To amma idan kiyama ya kusa, waɗannan rafuka guda biyar da suka sauka daga aljanna Allah zai tafiyar da su. Sai zama mutum zai tona babu ruwan, mutane su zo suna ƙarancin ruwa wajen abin da za a rayu, saboda kiyama Allah maɗaukin sarki yana so ya naɗa ƙasan shi. Shine Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, mu masu tafiyar da wannan ne. Yana daga cikin abubuwan da Allah zai tafiyar da shi. Domin malamai suka ce idan kiyama ya kusa, Ubangiji ta'ala zai ɗauke Qur'ani, za a nemi Qur'ani a rasa, zai ɗauke Ka'aba. Duk da a wani hadisi aka ce kafin a ɗauke Ka'aban sai an samu wani mutum daga Habasha ya zo ya rusa ɗakin Ka'aban gaba ɗaya. Ana kiran shi Zuƙawi Kataimil Habashi, yana daga cikin alaman tashin kiyama. Za a ɗauke rukunin Yaman da Hajarul Aswad da kuma waɗannan rafuka guda biyar, dukansu sai Ubangiji ta'ala ya ɗauke su a wannan rayuwa ta duniya. To shine Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, mu tafiyar da wannan ruwa din ya zama ba abin da za a shafa, ya mutu ma'a dawabihim aqshan. Mala ya ce sai mutane su mutu tare da dabbobinsu saboda tsabaragen kishin ruwa a wannan lokaci din. Allah ya sa kafin lokacin mu cika da imani. To Allah ya ce laqadiruna, mu masu iko ne mu tafiyar da wannan ruwa din. Na'am.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Ubangiji ta'ala sai ya ci gaba da gaya wa mutane ni'imomi da ya musu. Allah ya ce fa an sha'na lakum, sai muka rayar Muka halitta daga cikin jannatin lambuka min nakhilin na dabinai wa a'nabin da inabi. An ambaci dabino da inabi a nan ne saboda shi ne mafi yawan abincin Larabawa, kuma Qur'ani ya sauka ne a yankin Larabawa. To sai Allah ya duba abin da mafi yawa suke shukawa ko kuma suke amfani da shi wajen tsirrai, sai Allah ya misali da shi ana. Allah ya ce sai muka fitar da lambu na dabino da kuma inabi. Malam ce kuma aksaru fawakihul arab, su ne mafi yawan kayan 'ya'yan marmari na Larabawa. Allah ya ce lakum fiha fawakihu kathiratun. A wannan ruwan saman da za a saukar ana samun 'ya'yan itace da yawa da suke tsirowa, kamar irin su mangoro, irin su ayaba, irin su kaza, irin su kaza. Allah ya ce kathiratun, da yawa, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ubangiji ta'ala yana saukar da wa. Wa minha ta'kulun, kuma daga wannan 'ya'yan itace din Allah madaukakin sarki ce kuke ci. Za ka ga mutum Allah ya saukar da ruwan sama araha, ya fitar da tsirrai, sai ka ga mutum ya samu mangwaro ko gwaiba ko lemu ko apple ya ci, amma kuma ya manta da ubangijin wanda ya yi masa wannan ni'ima din. Yana da kyau idan ka kalli wannan ni'ima din, malamai suka ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Na biyu kuma shine inna a'zamu san'ati tadullu ala a'zami sani'i. Lallai mafi girman abu in kaga ya faru to yana nuna mafi girman wanda ya halicci abun ne. Idan kaga apple ya fito ko gwanda ko gwaiba ko ayaba, to kada su su baka mamaki, wanda ya fitar da su shine zai baka mamaki. To shi ne za ka yi girman shi ka bautata masa. Allah ya ce wa minha ta'kulun, kuma daga wannan ƴaƴan itacen ne kuke ci na dabinai da sauransu da abubuwan da yake fitowa na tsirrai din. Malam yake saifan wa shita'an, lokacin damuna da kuma rani. In lokacin damuna ne akwai nau'in ƴaƴan itacen da su a damuna kaɗai suke fitowa. In lokacin rani ne akwai ƴaƴan itacen da su kuma sai rani suke fitowa. Dan Allah ya nuna maka cewa ko da ba a saukar da ruwan saman ba, yana iya fitar da tsirrai na halitta don ya nuna maka ikon shi ya game dukkan komai. Na'am.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
A ƙarshe, Ubangiji ta ce wa shajaratan takhruju min turi saina, da kuma wata bishiya wanda take fitowa min turi saina, a dutsen Saina. An ambaci wannan bishiya ɗin ne da suna tana fitowa a turi Saina, shine bishiyar zaitun, domin ita tana fitowa ne wani lokaci akan dutse. To wannan bishiyar da take fitowa akan dutse sai Allah madaukakin sarki ya magana a kanta. Ta ce wa shajaratan takhruju min turi saina, da kuma bishiyar da take fitowa akan turi Saina. Malamai suka ce ana kiran dutse da suna Saina ne idan ya zama bishiya yana iya tsirowa a kan shi. Dukkan dutsen da zai fitar da bishiya a jikin shi to yanzu ya zama tsoro Saina. Wasu malamai suka ce a'a, kamar Ibn Zaid ya ce shi ne dutsen da Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam ya yi magana da shi, ya ce masa ya je ya aike shi zuwa ga Fir'auna. Shi ne dutsen da Ubangiji ta'ala ya yi magana da Musa da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Ubangiji ta'ala ya yi magana da Annabi Musa magana. To a wannan dutse na Turu Saina Ubangiji ta'ala ya yi magana da shi. Allah ya ce tumbutu bidduhni, wannan bishiya din tana tsarar da adduhun, tana tsarar da abin da ya shafi mai da turare. Idan ka zo ka yi amfani da shi za ka samu yana da ƙanshi, kuma za ka iya amfani da shi wajen hanyar mai na shafawa ko wani abu makamantan haka. Allah ya ce wasu duhin, da kuma yana ana amfani da shi kamar miya wanda za a dama shi ga miya a sanya biredi ko gurasa ko wani abu na tuwo a ci amfani da shi. To Allah ya ce ana yin wannan ne wasu duhin lil akilin, da kuma abun rini waɗanda yake faruwa amma ga masu cin abinci. Ai dahman shine wanda dahman yasbagu luqma, wanda za a jefa loma a ciki, da gimisu fihi wa huwa zaitun, wanda za a jefa loma ciki a dama shi, wannan kuma shine bishiya na zaitun. Wato akwai ayoyi na Allah maɗaukin sarki da yawa a cikin bishiyar zaitun. Na farko za ka iya amfani da shi akan abin da ya shafi mai na shafawa, kuma magani ne, domin yana daga cikin maganin da ake amfani da shi idan za a warware sihiri. Idan mutum ya zama alamomi sun bayyana a tattare da shi cewa an masa sihiri, idan ana so a warware sihirin ana samun zaitun, man zaitun din, da kuma zamzam da zuma da khal, sai a haɗa.
In aka haɗa ba wai za a tura su waje guda ba. Shi zaitun akwai adadin ayoyin da za a karanta wanda ya zo akan abin da ya shafi sihiri. Sa'annan kuma a karanta a Zamzam ɗin, sai a bashi ya sha, sai a ce ya shafa man zaitun ɗin a jikin shi. To duk wani irin sihiri da aka yi wa mutum wanda an ci ne ko an birne masa ne ko an masa hayaki ne, to bi iznillah Allah yana warware masa wannan sihiri ɗin. Wannan yake nuna maka cewa kaga na farko dai magani ne, na biyu kuma za ka iya amfani da shi a matsayin man shafawa, zai gyara maka fata, ya gyara maka jiki. Na uku shine kana iya amfani da shi a matsayin mai da za ka dafa abinci da shi, ka yi miya har ka ci abinci da shi. To waɗannan duka sai Allah bai manta da shi ba, sai ya gaya mana cewa wannan ma wani ni'ima ne, amma ba shi yayi kanshi ba, Ubangiji ta'ala shi yayi shi. Shine Allah ya ce wa sibghin lil akilin, da kuma miya ga wanda suke cin abinci, ma'ana shine abin da ake jefawa ciki domin a ci abinci da shi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, idan Allah ya kai rayuwar mu gobe sai mu tashi akan abin da ya shafi magana akan dabbobi. Wannan kamar yadda na ambata mana a farko shine magana ne akan tauhidin rububiyya, tauhidin kaɗai ta Allah da ayyukan shi da yake shi shi kaɗai, ba wanda zai iya mana wannan in ba shi ba. To wani Ubangiji da yayi waɗannan abubuwa ɗin, abin da yake buƙata a wajena da wajenka shine bautata masa shi kaɗai. Ya hali an fara magana akan sama, aka zo magana har zuwa ƙarshe zo magana akan zaitun. Ba a manta ba aka gaya mana yadda zaitun yake fitowa da kuma amfanin shi. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya sa mu gama duniya lafiya. Sai sa aka ce babu wani abu da Qur'ani bai faɗe shi ba, babu wani abu da aka yi sakaci ba kawai da cikin Qur'ani ba. Kun ga wannan aikin ma da mutum tunaninka ba zai iya kaiwa wurin ba, amma sai Allah maɗaukakin sarki yake nuna maka cewa wannan fa ni'ima ne. Bayan saukar da ruwan sama da waɗannan abun da ya shafi fitar da zaitun da kuma halittar saman ya zauna ba tare da ginshiƙi ba, kuma bai faɗo ba, tare da cewa ba za ka iya yin gida ba ka sa masa fila ya zama ya zauna ba, amma saman nan duk girman shi da ƙarfin shi da kuma yawan mala'iku da suke sama suna zaune a ciki kuma bai faɗo ba. Wannan ya nuna maka cewa ashe wanda ya riƙe su shine Allah. To shi wannan Allah shi yana so a bautata masa shi kadai. Allah ya ba mu ikon bautata masa. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya karɓa mana ayyukan mu na ibada, kamar yadda muka haɗu nan Allah ya ɗauka mu gidan aljanna. Iyayen mu Allah ya saka mu da alkhairi, malaman mu Allah ya saka mu da alkhairi. Idan Allah ya kai rayuwar mu gobe sai mu tashi akan magana akan kuma dabbobi da abubuwan da Allah ya tanada dangane da dabbobi, kafin a shiga kissan wani bawan Allah mai girman daraja cikin annabawan Allah, shine Annabi Yunus, Annabi Nuhu alaihi salam. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya kai mu muna musulmai masu imani. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وعلى يومنا أجل.
وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، ولا يرضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من واليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن كان أرزاقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان في الماء فأفضل يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To kuma bari mu yi a zaitun.